Wato wannan sirri da kuke gani shi ake kira da sirrin taɓani ka mutu. Wallahi wannan sirri duk wanda ya yi shi, duk wanda ya taɓa shi, wallahi sai ya mutu. Wallahi, wallahi ina ƙara maimaita muku, duk wanda ya aikata wannan sirrin, duk wanda ya taɓa ka sai ya mutu. Yadda ake wannan sirri shine ana wato ranar Talata ana samun takarda fari wanda ba zane, sai a zana wannan hatimi da kuke gani. Idan mutum ya zana wannan hatimi akan takarda, wato sai ya ajiye shi a gaban shi. Wannan aikin an fi so a fara shi ƙarfe 6:40 na safe, ko ƙarfe 1:40 na rana, ko ƙarfe 8:40 na dare, ko kuma ƙarfe 3n dare. A wannan lokutan ake wannan aikin ranar Talata. Idan aka zana shi sai ka ajiye takarda a gabanka. Ana kunna wasu turaruka, wato mafi yawanci an fi zana shi akan allon ƙarfe. Kuma ina ba ku shawaran da ku zana shi akan allon ƙarfe, sai ku kara shi da wuta. Sai ku kunna duk wani abu da warinsa bai da daɗi. Duk abin da warin shi bai da daɗi to za ku iya yin turare da shi, hayaƙi kenan. Sai a kama yin wuridin ya muntaƙimu, ya muntaƙimu ƙafa 611. Sai kuma a yi wannan, idan aka gama sai a yi wuridin sayuhzamu jam'u wa yululad dubur. Shi kuma ana yin shi ƙafa 51. Sai a roƙi Allah akan duk wani abu da yake damun mutum na maƙiya. Ana wannan aiki a kwana 7 ne. Kwana 7. Sannan son samu duk wanda zai yi wannan aikin ya sa jajayen